وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yini mai albarka, rana ta Juma'a, yau 22 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 5 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya. Wannan kuma shine majalisinmu na 10 a wannan watan mai albarka, inda muka kwana a tafsirin ayoyin da suke magana akan sifofin mala'iku da kore kasancewarsu ababen bauta ba Allah ba, wanda suka fara daga kan aya ta 26 zuwa kan aya ta 29, wanda mun fara tafsirin wannan ayoyi ba mu gama ba lokaci yayi. Saboda haka za mu dawo domin ɗorawa akan inda muka tsaya. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce kuma Allah mai rahama ya riƙiɗa, subhanahu shi, bal ibadun mukramuna, ba haka ba ne, su dai bayi ne ababen girmamawa. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa rigayarsa da wata magana, wahum bi amrihi ya'malun, su suna aiki ne da umarninsa. Ya'lamu ma baina aydihim, yana sane da abin da ke gaba gare su, wato na ayyukansu, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su wanda ba su aikata nan gaba, wanda za su aikata nan gaba. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba kuma sayin ceto sai ga wanda ya yarda da shi. Wahum min khashyatihi mushfiqun, wahum min khashyatihi mushfiqun, kuma su masu kaffa kaffa ne saboda tsoronsa. Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, daga cikin su duk wanda ya ce shi abin bauta ne ba shi Allah ba, fadhalika najzihi jahannam, to wannan shi muke saka masa da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, kamar haka ne muke saka wa azzalimai. Allah subhanahu wata'ala ya kore wa kansa da cewa Allah bai riki ɗa ba, kamar yadda Larabawa kabilar Khuza'a da wasu daga cikin Larabawan Qurayshawa da sauran Larabawa suke cewa Allah subhanahu wata'ala yana da ‘ya'ya mata su ne mala'iku, don haka suke bauta musu. Ko kuma kamar yadda Nasara suke cewa Almasihu ɗan Allah ne, ko kuma Yahudu suke cewa Uzairu ɗan Allah ne. Allah ya ce duk waɗannan maganganu ba gaskiya ba ne. Allah bai riƙi wani ɗa ba, sawa'un ɗa namiji ko ‘ya mace, Allah bai riƙi wannan ba. Ya ce waɗannan da ake jinginawa cewa su ‘ya'yan Allah ne, wato mala'iku, bal ba haka abin yake ba. Ibadun mukramuna, bayi ne makusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kuma ababen girmamawa.
Wannan daga cikin sifofinsu kenan, su bayi ne, haka babu yadda za a yi su zanto bayan Allah kuma ‘ya'yansa ne kuma su zanto bayi, ba zai yiwu ba. Sannan kuma mukramuna ne, waɗanda ake girmama su ne saboda kasancewarsu makusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma waɗanda suke bin umarninsa sau da kafa. Sannan sifarsu ta uku, la yasbiqunahu bil qawl, ba sa rigayarsa da wata magana, wato ba sa wata magana sai da izininsa, kamar yadda ba sa wani aiki sai da izininsa. Sannan sifarsu ta huɗu, wa hum bi amrihi ya'malun, kuma su suna aiki ne da umarninsa, wato suna bin umarnin Allah subhanahu wata'ala sau da kafa, ba sa saba masa. Allah ya sifanta, ya faɗi dalilin da ya sa suka zamo haka, saboda sun san cewa ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gaban su, wato ayyukan da suka gabatar, ya san ayyukan da za su yi nan gaba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ilimi, ilimin da ya kewaye komai da kowa. Saboda haka wanda suka sakankance da wannan, to babu ta yadda za a yi kuma su saba wa Allah subhanahu wata'ala a cikin kowane yanayi. Sannan Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi, wato ya yarda da shi, ya yarda a cece shi. Wannan wani ɓangare ne da la yasbiquna, waccan jumla ta la yasbiquna bil qawl, ba sa rigayarsa da wata magana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da wannan gabar, duk da cewa za ta shiga ƙarƙashin la yasbiqunahu bil qawl, waɗanda ba za su rigaye Allah da wata magana ba, ma'ana ba za su yi wata magana ba sai da izinin Allah, ta yaya za su yi ceto ba da izininsa ba? To amma duk da haka sai aka fito da maganar ceto ita ita kadai aka ambace ta, saboda a bata muhimmanci, domin waɗanda ake maganar da su, wato abin da suke riyawa kenan na cewa suna bautar waɗannan mala'iku, saboda a faɗar su cewa waɗannan mala'iku ‘ya'yan Allah ne, waɗannan mala'iku ‘ya'yan Allah ne, za su cete su a ranar gobe kiyama. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Saboda haka wannan ita ce aƙidar su na cewa waɗannan mala'iku za su cece su, duk irin aikin da za su yi, duk wata ɓargaza da za su yi a ranar gobe kiyama, mala'iku na su tsaya musu su hana a yi musu wata azaba ko uquba. To shine Allah ya ware wannan magana, wato wannan aƙida tasu da ambato ce, kuma waɗannan mala'iku da kuke bautawa ba fa za su ceto wani ba sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, illa liman irtada, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Saboda haka babu makawa sai sun nemi izini ko sai an musu wa yarda, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda ya ga dama daga cikin mala'iku cewa ya yarda ya yi ceto, kuma wa yarda, ya yarda cewa a ceci wanda ake so a ceta, sannan Ubangiji sannan za a yi wannan ceto. Saboda haka babu wani wanda zai yi ceto a ranar gobe kiyama sai da izinin Allah subhanahu wata'ala, ballantana har a bauta masa da zimma cewa in an je lahira kawai zai yi ceto. Ba zai yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yi izini a cece shi, kuma sai ga wanda Allah ya yarda cewa a cece shi. Allah subhanahu wata'ala yana ba da ceto ga mala'iku kamar yadda suka zanto a duniya suna nema mu'minai gafara. A ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard, cewa mala'iku suna tasbihi tare da godewa ubangijinsu kuma suna neman gafara ga waɗanda suke bayan ƙasa. To waɗannan da suke nema wa gafara, Allah zai iya ba su ceton su a ranar gobe kiyama. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya halicce su saboda shi, saboda ka baya daga cikin abin da suka yi ba tare da izininsa ba. Hatta neman gafarar da suke wa mu'mini suna yi ne da izinin Allah, shi ya halicce su dan su yi wannan aikin, kuma abin da suke yi kenan. To wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da ceto, cewa akwai ceto a ranar gobe kiyama, kuma mala'iku za su yi ceto, amma da sharaɗin Allah subhanahu wataala ya ba da izini ga wanda zai yi ceto kuma ya yarda da wanda za a ceta. Sai an samu waɗannan sharuɗan guda biyu sannan mala'iku su yi ceto da sauran annabawa da sauran salihai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, dogon hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi. A ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa thumma yaqulu Allahu shafa'atul mala'ika wa shafa'atul anbiya wa shafa'al mu'minuna wa baqiya arhamur rahimin. Cewa shafa'atul anbiya, Shafa'atul mala'ika, mala'iku sun yi ceto. Allah ya ce mala'iku sun yi ceto. Wa shafa'al anbiya, annabawa ma sun yi ceto. Wa shafa'al mu'minun, mu'minai ma sun yi ceto, wato salihai su ma sun yi ceto. Wa baqiya arhamur rahimin, wanda ya saura shine mafi jin kan masu jin kai, shine Allah. To wannan yana daga cikin abin da yake tabbatar da shafa'a, cewa akwai shafa'a, amma ba a yadda kafirai suke zatanta ba. Suna zaton kawai idan ka bauta ma wani, kai masa abin da ake wa Allah, to ranar gobe kiyama kawai zai cece ka haka kawai ba tare da ya nemi izini ba, ko kuma ka cancanci kai a cece ka. Allah ya kore wannan ceto, ya tabbatar da cewa akwai shi, amma ba ga kowa ba. Ba kowa ne zai ceton ba, kuma ba kowa za a ceta ba, sai waɗanda Allah ya yarda a cece su. Sannan Allah ya faɗi sifa ta gaba ta mala'iku, shine wahum min khashyatihi mushfiqun. Su masu kaffa kaffa ne wajen tsoron Allah, wato dan tsoron Allah, masu tsananin tsoron Allah ne. Al-ishfaq shine tawaqqu'ul makruh wal hadaru min, ka riƙa jin akwai wani abu da zai same ka, don haka ka ɗauki kai kaffa kaffa da shi, shine abin da ake kira al-ishfaq. Saboda wahum min khashyatihi mushfiqun, su masu kaffa kaffa ne, ce masu tsananin kaffa kaffa ne dan tsoron Allah subhanahu wataala. Wato duk da wannan matsayi da Ubangiji subhanahu wataala ya ba su, da karamci da aka yi musu, da girmama su da aka yi, wannan bai hana su su ji tsoron sabawa Allah ba, domin sun san in suka sabawa Allah, Allah zai fushi da su, don haka ukubar Allah za ta sauka a kansu. Saboda haka suna girmama shi girmamawar wanda yake jin tsoron damƙarsa. Suna yi wa Allah, wato suna girmama Allah girmamawar wanda suke jin tsoron kada ya damƙe su, suna jin tsoron su saba masa. Kamar yadda Allah ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna jin tsoron ubangijinsu a saman su, sannan kuma suna aikata abin da ya umarce su. Don haka wannan shi yake nuna cewa shi jin tsoro ba wai kawai sai mutum yana tunanin lalle Allah zai masa azaba a lahira ba, ko kuma akwai yiwuwar a yi masa azaba a lahira ba. Inda haka ne mala'iku ba za su ji tsoro ba, hakanan annaba ba za su ji tsoro ba, domin sun samu wani garanti na cewa ba za su mutu akan kafirci ba, dan babu wani mala'ika da zai kare a cikin kafirci, kamar yadda babu wani annabi da za ce ya mutu a cikin kafiri. To da a ce sai mutum yana ya tabbatar cewa ko ya yi tsammanin cewa za a sa shi a wuta sannan zai ji tsoro, to da waɗannan ba za su ji tsoron Allah ba. To sai zanto kuma su suka fi kowa tsoron Allah. Mala'iku Allah ya sifanta su da tsoron Allah, annabawa Allah subhanahu wataala ya sifanta su da tsoron Allah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah. So haka ashe kaga shi tsoron Allah ba wai ya takaita ne akan wanda yake zaton cewa za a yi masa azaba ba. Tsoron Allah ana yi masa tsoron Allah tare da girmama shi, girmama Ubangiji da halarto haibarsa da azamarsa a cikin zuciya, shi zake sabawa ya ji tsoronsa. Sannan Allah subhanahu wataala ya gargaɗi mala'iku duk da wannan matsayi, duk da wannan ɗaukaka, duk da wannan daraja da suke da ita, su sani wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Daga cikinsu duk wanda zai ce ni abun bauta ne ba shi Allah ba, wato kowane mala'ika duk darajarsa duk matsayinsa, da zai kuskura ya ce shi abun abauta masa ne ba Allah ba, Allah ce fadhalika najzihi jahannam, to wannan za mu sakanka masa da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, kuma kamar haka muke sakawa azzalimai. Wato Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan ala sabilil fard, wato da za a kaddara wani daga cikin su ya faɗi haka, tare da cewa Allah subhanahu wataala ya san cewa babu wani wanda zai faɗi haka daga cikin su, domin an sifanta su da sifofin da yake nuna ba zai yiwu ba mai wannan sifa ya faɗi irin wannan magana cewa shi Allah ne. Wanda aka sifanta shi da cewa ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maru la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru hum min khashyatihi mushfiqun. Ubangiji ya sifanta su da irin waɗannan sifofi, sannan kuma a ce wani daga cikin su ya ce shi Allah ne abauta masa, kaga ba zai yiwu ba.
Inda a ce ba su sifantu da waɗannan sifofi ba, wataƙila a samu. To amma wanda suka sifantu da irin waɗannan sifofi na cewa ba za su saba wa Allah ba, ba za su rigayi Allah da wata magana ba, ba za su yi wani abu ba da umarnin Allah ba, ba za su kauce wa umarninsa ba. Kaga babu yadda za a yi kuma a cikinsu a samu wani ya ce shi Allah ne. To amma sai aka faɗa a bisa taƙadiri, a ƙaddara cewa duk da wannan matsayin nasu da aka ce bal ibadun mukramun, da wani daga cikinsu zai kuskure ya ce shi Allah ne, to wannan shine sakamakon da za mu masa, fa zalika najzihi jahannam. Wannan don a nuna wa su waɗanda suke bautar su, wato waɗannan Larabawa suke bautar mala'iku, cewa waɗannan ba alloli ba ne, domin da a ce ɗaya daga cikinsu zai da'awar allantaka, to shi ma ba zai kuɓuce wa hukumar Allah ba. Ashe bai dace ku bauta musu ba har ku yi da'awar uluhiyya tare da su. Akan kaddara wani abin da ba zai faru ba don a nuna maka girman abin, cewa wannan abu ko da wane ne ko wane ne zai yi shiga sakamakon da za a yi masa. Kamar yadda Allah ya ce, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amalak wa la takunanna min al-khasirin. Wa laqad uhiya ilayka, Allah ce haƙiƙa an maka wahayi, wa ila alladhina min qablik, da waɗanda suka gabace ka, la in ashrakta, tabbas lalle da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluk, da aikinka ya rushe, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka waye gari ka zamo cikin asararru. Allah subhanahu wataala ya san cewa annabinsa ba zai shirka ba, haka nan annabawan da suka gabace shi ba wanda zai yi shirka. To amma a kaddara da a ce duk wannan matsayin nasu da aka faɗa za su yi shirka, to da aikinsu gaba ɗaya ya rushe, kuma da sun yi asara. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Shi da a ce za su yi shirka, bayan Allah ya faɗa annaba 18 cikin suratul an'am, ƙarshe ce walau ashraku, da a ce za su yi shirka, la habita ma kanu ya'malun, da ayyukansu duka sun rushe. Saboda haka ashe ana nuna maka cewa ka guji shirka, domin duk matsayin wanda, duk matsayin mutum, duk matsayin halitta, sawa'un mala'ika ne, sawa'un manzo ne, duk matsayinsa idan har zai ɗauki haƙƙin Allah ya danganta wa kansa ko ya dangana wa wani, to ba zai kubuta daga hannun Ubangiji ba. Shi yasa Allah ce ya ce kazalika najzi zalimin, kamar haka muke sakawa dukkan wani azzalimi, dukkan azzalimai waɗanda su ɗauki haƙoƙin Allah su danganta ma wasu, to haka muke musu sakayya. A nan za mu ga ai amfani da man wa man yaqul minhum, dan yanzu to ya ƙunshi kowane mala'ika, ba a ce wa in yaqul minhum, ba ai amfani da in shartiya ba, aka yi amfani da man shartiya lidilalati ala al-umum, dan ta ƙunshi dukkan wani. Sannan kuma aka sake cewa fadhalika najzihi, aka kawo wani ismul ishara dan ya nuna cewa ma'ana duk wanda wancan sharaɗin ya cika ya hau kansa, to tabbas wannan sakamakon shine zai biyo bayansa. Fadhalika najzihi jahannam. To aka kaga shi ma wannan ana ƙara rushe da'awarsu ta cewa waɗannan ababen bauta da suke bautawa alloli ne. Hakanan rushe da'awar Nasara da da'awar Yahudu waɗanda suke cewa, waɗanda suke da da'awar Nasara waɗanda suke da'awar ilahiyya ta Isa alaihi salam, cewa suna faɗar abin da shi bai faɗa ba, don ba zai yiwu ya faɗa ba. Allah ce kazalika najzi zalimin, kamar haka muke sakawa duk wani azzalimi daga cikin mala'iku ne ko daga wani ne, inda a ce za a samu ya ce shi Allah ne, to haka za mu saka masa. Dukkan wani wanda ya ɗauki wani abu na ibada, wani abu na bautar Allah, haƙƙin Allah ya yi ma wani, to babu shakka wannan ya zalunci kansa, ya yi zalunci kuma ya yi shirka, ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani. Allah subhanahu wata'ala kun shi inna shirka la zulmun azim, shirka babban zalunci ne. Sauraka wanda duk ya yi ta, to yana daga cikin waɗanda ba za su taɓa samun rabauta ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Shi Allah ce wa ma lidh-dhalimin min ansar. Saboda nuna maka cewa shirka zalunci ce, ɗaukan haƙƙi ne na wani Ba kuma wani ba haƙƙin Allah ka ba ma wani wanda ba Allah ba. Babu shakka babu zaluncin da ya kai wannan. Wannan wa'idi ne ga mala'iku, wato jan wato narko ne ga mala'iku, amma ana nufin sauran halittu gaba ɗaya, cewa a guji jingina da'awar ilahiya ga wani mahaluki, kowane ne shi, sawa'un mala'ika ne ko annabi ne. Da za a samu irin wannan, to ga irin sakamakon da zai biyo baya, ba zai yiwu ba. Kuma wannan shi yake nuna cewa duk haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala na bauta nashi ne shi kaɗai, ba a jingina wa wani. Baya halatta ga wani a jingina masa wani haƙƙin Allah, sawa'un aikin Allah ko sunan Allah ko sifar Ubangiji subhanahu wata'ala ko wani abin da ake bautawa Allah da shi, ayi bauta ma wani, ayi ma wani da sunan bauta. Wannan baya halatta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى ما كان لبشر، بزي وغا wani mutum ba، an yu'tiyahu Allahu alkitaba, dan Allah ya bashi littafi, wal hukma, ya bashi hukunci, wan nubuwa, ya bashi annabci, thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya ce wa mutane ku zo ku bauta mun, ku bauta mun ba Allah ba. Ba zai yiwu ba wanda Allah zai bashi matsayi irin na annabci a ce ya zo ya ce wa mutane ku zama bayina ba Allah ba, ku zama masu bauta mun ba Allah ba. Sai dai ce walakin kunu rabbaniyina, ku zama malamai na Allah, bima kuntum tuallimuna alkitab, saboda abinda kuka kasance kuna koyarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abinda kuka kasance kuna karanta. Sannan wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba, ba zai ya umarce ku ku riƙi mala'iku ko annabawa iyayen giji ba, kuma da su alloli. Ay ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun, zai ya umarce ku da kafirci bayan kun kasance musulmi. A wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja, wasu malamai suka kafa hujja da ita akan cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙunshi har annabawa, wata risalatu Nabi sallallahu alaihi wasallam tashmalul mala'ika, ta ƙunshi har mala'iku. To mala'iku su ma wani gargaɗi ya zo musu daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi da shi, li'unzirakum bihi wa man balagh, shi dan in gargade ku da shi wannan alqur'ani da kuma duk wanda wannan alqur'ani ya je gare shi. Don haka su ma mala'iku wani ɓangare na gargaɗi ya je gare su, domin gashi Allah subhanahu wata'ala ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yara alladhina kafaru.
Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Awalam yara alladhina kafaru, yanzu waɗanda suka kafurta basu ga anna as-samawati wal arda, cewa sammai da ƙasa kanata ratqan, a da can sun kasance a haɗe, fafataqnahuma, sai muka raba su, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, muka halicci dukkan wani abu mai rai daga ruwa, afala yu'minun, ashe ba za su yi imani ba. Allah subhanahu wata'ala yana jawo hankalin waɗannan kafirai tare da ƙara ba su dalilai da suke nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da cancantar a bauta masa shi kaɗai, kada a haɗa kowa da shi, wanda shi ne jigon abin da sura take kira zuwa gare shi, tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da gaskiyar annabawan Allah akan abin da suka zo na tauhidi, suka zo da shi na tauhidi. To anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara jawo wani hankali, ya ƙara jan hankalin kafirai cewa su tsaya su kalli halittar sama da ƙasa, su yi tunani a kanta. Awalam yarau, ar-ru'ya anan Awalam yarau, suka ce za ta iya zama basariya, za ta iya zama ilmiya, gani na ido ko kuma na ilimi, wato gani nazari na ilimi. Na ido shine abin da za su gani, za su gani ya zanto hujja akan kaɗaitakar Allah subhanahu wataala. Gani na ilimi shine abin da za su tsaya su yi tunani a kansa, bayan sun gani da ido su yi tunani, tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu su gane cewa eh lalle wanda yana tabbatar da wahadaniya ta Ubangiji subhanahu wataala. Ba haka ba, watakila wani ya ce ya za a ce ba su gani ba, waye ya ga halittar sama da ƙasa? Ba wanda ya ga sanda aka yi halittar sama da ƙasa. Ma ashattum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhil mudillina aduda. Allah ce ban nuna musu sanda na halicci sama da ƙasa ba. Ba wanda ya zo ya gani sanda ake halittar sama da ƙasa ko sanda ake halittar ɗan adam ya tsaya ya ga sai aka Allah ya halicce shi, ba wanda ya ga wannan. To kuma in haka ne ya za Allah ce awalam yarau ko awalam yara allazina kafaru. To ar-ru'ya tana zuwa ma'ana ar-ru'ya al-ilmiya, wato ru'ya al-ilmiya shine ta hanyar ilimi, ta hanyar nazari da tunani. Kamar Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, Annabi lokacin da aka yi yaƙin giwa a shekara aka haife shi, bayan an gama yaƙin giwa aka haife shi, kaga ba da ya gani da ido. Amma Allah ce alam tara, baka ga yadda ne, wato saboda labarin da ya zo ko ya tabbata na cewa an yi a yaƙin giwa kuma ga abin da ya samu mutanen giwa, mutanen Abraha da rundunarsa, abin da ya same su wani abu ne wanda kamar kowa ma ya gani da ido. Saboda kamar ana nuna cewa abin da ka samu labarin na ai kamar ka gani ne. Saboda aka yi tanzilul al-ilm manzilatar ru'ya wal mushahada. To shi Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru, yanzu waɗanda suka kafirta, wato suka kafirce wa ubangijinsu, suka yi jayayya akan tsantsanta bauta gare shi shi kadai, shin ba su ga abin da zai tabbatar musu da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne shayabo ba, shi kadai ne abin bauta? Shin ba su kalli sama da ƙasa suka ga cewa da can kanata ratqan, kanata anan an yi amfani da zamirul musanna, kanata duk da cewa as-samawat jam'i ne, as-samawat jam'i ne, sannan aka yi atafin al-ard. Wataƙila inda gwari-gwarin larabci za a yi sai a ce kunna ratqan, tunda suna da yawa ba bi ba ne, sama sammai aka ce, ƙasan ma ai wa min al-ardi mithlahunna, su ma ai ba ɗaya bace, bakwai ne. To amma da aka ce kana ta, domin anan an yi mulahazar jinsi ne, jinsin sama da jinsin ƙasa, saboda ka zama jinsi biyu, ya zama jinsi biyu. Wannan uslubi ne na Alƙur'ani. Allah ce wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu, kaga ta'ifatani yace, ta'ifatani ai kaga ƙungiyoyi biyu ko jama'u biyu, zaka ce iqtatalu, aka kawo shi da sigar jami'i. Wataƙila inda gwari-gwarin larabci ce iktatalata, waɗannan ƙungiyoyi biyu suka yi yaƙi, iktatalata za a ce inda gwari-gwarin larabci za a yi. Da Allah ya ƙara gaba sai ce fa aslihu fa in bagat fa aslihu bainahuma, sai kuma zamiri ya dawo su biyu, fa aslihu bainahuma bil qist bil adli wa aqsitu inna Allah fa in bagat ihdahuma ala al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl. Kaga wani guri sai aka jam'i, wani guri kuma sai aka tasniya, saboda kowanne akwai hikimar kawo shi a haka. Fa in ta'ifatani min al-mu'min iqtatalu, aka kashi da sigar jam'i iqtatalu, saboda yaƙi ba ɗaiɗaiku ba ne, mutane ne suke haɗuwa, wannan yana yi, wannan yana yi da wannan, wannan yana yi da wannan, kaga iqtatalu ne. Saboda haka aka ɗauke maganar ta'ifa. Amma da aka zo maganar jam'a sulhu fa aslihu bainahuma, saboda sulhu ba sai don an haɗu da duk wanda ya shiga yaƙin an je an same shi Kawai shugabanni za a samu, wataƙila mutum ɗaya daga can, hakama min ahli wa hakama min ahli, za ɗauko daga nan, ɗauko daga nan. Kaga shugabannin kawai sun isa. Aka ce fa aslihu bainahuma ay bainat ta'ifatayn. In aka yi sulhu da waɗannan ɗaiɗaikun, kamar an yi da ƙungiyoyin biyu ne. Saboda haka sai zo da sigar jami'a. Saboda haka Alƙur'ani yana da irin wannan salan. Saboda haka a nan da aka ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardi kanata, ta wannan kanata yana koma ga jinsin sama da kuma jinsin ƙasa. Kanata ratqan, sun kasance ratqan, wato amanna suke, babu wani girgije, babu ruwan sama, ƙasa a ƙeƙashe take, a mace take, ba ta fitar da tsiri. Fafataqnahuma, sai muka raba su, muka buɗe sama ta yadda hadari zai haɗu, ruwa zai sauka. Muka buɗe ƙasa ta yadda ita kuma za ta fitar da tsirranta, samu ruwa mai yawa, ruwa ya raya ƙasar, a samu abinci, a fitar da 'ya'yan itatuwa waɗanda suke masu ban sha'awa, masu amfani daban-daban. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wata'ala ce yana daga cikin ayoyinsa annaka tara al-ardha khashi'a, zaka ga ƙasa ke ƙasashiya. Fa idza anzalna 'alayha al-ma', idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, sai ta kumbura, ta fitar da tsirranta, ta fitar da amfanin cikinta. To wanda yayi wannan lalle zai iya tayar da matattu, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. To yanzu wannan bai isa ya zama dalili na gaskiya ba cewa Allah subhanahu wataala shine abin bauta na gaskiya, duk wani abin da kuke bautawa ba shi bai zanto ƙarya. Kuma wannan ba zai zama dalili akan cewa Allah zai iya tayar da matattu ba domin yi musu hisabi. Kuma wannan ba zai zama dalili ba akan cewa Allah mai rahama ne, mai jin kai ga bayansa. Saboda duk zai iya zama dalili. Ar-ratqu shine al-ittisal wat-talasuq bayna ajza'i shay, abu ya ɗamfara ya manne da juna, shine ake cewa ratqu. Al-fatqu kuma shine al-infisal wat-taba'ud, abu ya rabu da ɗan uwansa su nesa da juna. Ana ci kana ta ratqan, zai yiwu yana nufin kanata da sama da ƙasa dukkansu sun zama amanne, wato sun zama kamar jiki ɗaya, a haɗe kamar jiki ɗaya, ba a rarrabe ba. Kuma zai iya zama yana nufin cewa sama ita kaɗai kanat ratqan, hakanan ita ma ƙasa kanat ratqan, sai Allah ya rarraba wannan, ya rarraba wannan. Duk wannan zai iya zama. Saboda ka fafataqnahuma, fataqna sama, sannan kuma fataqna al-ard. Anan ba a ce fasara ta ratqan ba, anna samawati wal ard fasara ta fatqan ba, kana ta ratqan, sai ce fafataqnahuma, ba a ce fasara ta fatqan ba. Domin wataƙila idan da normal zubin larabci ne aka ce kana ta ratqan, sai ce fasara ta fatqan, sun kasance a manne sai suka da suka rabe. To dan a nuna maka cewa na farko da aka ce kana ta ratqan, haɗuwa ce suka haɗu sosai ta yadda babu wani mahaluki da zai iya raba su. Sannan kuma fafataqnahuma yana nuna cewa akwai wanda ya aikin. A nan ba su suka rabu da kansu ba, akwai wanda ya yi. Saboda haka da sama da ƙasan dukkan su fararru ne. Shankiti rahimahullahu ta'ala ya tattara fassarar da malamai suka yi, ko in ce wasu daga cikin fassarorin da malamai suka yi ma wannan aya wajen fassara ar-ratqu da al-fatqu, mannewar da kuma rabawar da Allah ya faɗa. Me ake nufi da mannewar su, me kuma ake nufi da rabewar su? Ce akwai maganganu guda biyu, wasu daga cikin maganganun kawai an faɗe su amma ba su da wata kima. Ya ce daga cikin waɗannan maganganu akwai magana guda wacce idan aka dubi ƙara'in na Alƙur'ani, wasu dalilai na Alƙur'ani, za a ga cewa sun fi goyon bayanta. Magana ta farko, ma'anar anna samawati wal ard kanata ratqan, ay anna samawat wal ard mutalasiqatayn, da sama da ƙasa anana suke, wato sashin su a haɗe yake da sashi, wato jiki guda ne. Fafataqnahuma, sai muka rarrabe su, aka raba sama daban, aka raba ƙasa daban, sama ta koma sama, Ƙasa ta zauna a ƙasanta, aka raba tsakaninsu da iska da abin da yake tsakaninsu na girgije da ruwan sama da sauransu. Wannan shine ma'anar kana taratqan fa fataqnahuma. Da can da sama da ƙasa abu guda ne, anane amanne. Allah subhanahu wataala ya raba sama ta zama a sama, ƙasa ta tsaya a ƙasa, sannan kuma Allah ya sanya abin da ke tsakaninsu na iska da girgije da sauransu. Wannan ita ce fassara ta farko da aka samu wasu duk cikin malamai sun yi. Wasu kuma suka ce anna samawat kana taratqan, anna samawati wal ard kana taratqan, ana nufin sammai guda bakwai da duka a haɗe suke, a manne suke, babu tazara tsakanin sama da 'yar uwarta, duka a haɗe suke. Haka nan ƙasa ita ma guda bakwai ɗin duk a haɗe suke. Fafataqnahuma ay fafataqa as-sama'i saba, Allah ya rarraba tsakanin sammai bakwai, tsakanin kowace sama da sama aka samu tazara yadda ta zanto sama ɗaya sama ba ta guga ɗaya ‘yar uwarta, ya zan tsakaninsu akwai space, akwai tazara. Haka nan ita ma ƙasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta dibakan, ita ma hawa hawa. Saboda kowace da a haɗe take aka zo aka rabe ta. Kaga wannan ya saba wa fassarar farko. Fassarar farko da saman da ƙasan duka ne a haɗe. Nan kuma ana nufin sama a haɗe take aka raba kowace sama ta zama tana cin gashin kanta. Ƙasa ma ita ma a haɗe take aka raba ta kowace tana cin gashin kanta. Wannan tafsiri na biyu, tafsiri an rawaito shi daga Mujahid ibn Jabr kamar yadda yake cikin littafin Al'azama na Abu Shaykh, da kuma tafsirin Ibn Humayd da kuma Ibn al-Munzir. Ƙauli na uku wanda shine muka fara buɗe tafsirin ayar da shi, anna samawati wal ardi kanata ratqan, ma'ana sama da anana take, babu maganar a ga ruwan sama ko girgije da sauransu. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya buɗe sararin samaniya, ya zanto girgije yana haɗuwa, ruwa yana sauka. Ita ma ƙasa da ba ta fitar da tsirrai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ta mai fitar da tsirrai yayin da ruwan sama ya sauka a kanta. Saboda fatqu anan kaga buɗe sama ta yadda za ta haɗa girgije ta fitar da ruwa, ruwa ya sauka a samu abin amfanin gona. Abin nan ita kuma ƙasa buɗe ta wato shine samar da abin da zai fito a kanta na tsirrai. Wannan shine ƙauli na uku, shine ƙaulin mafi yawancin malaman tafsiri. Ƙauli na huɗu, kana taratqan ay kana ta zulma, wato duhu ne da sama da ƙasa da duhu ne, saboda haɗewarsu sai muka rabe su, ma'ana muka sanya haske a cikinsu. Wannan ƙauli ne wanda fil haƙiƙa yana komawa zuwa ga ƙauli na farko da na biyu, cewa kana taratqan a haɗe suke, to a haɗe suke, a manne suke, kaga dole babu maganar abin da zai zama haske a gurin, zai zama duhu ne. A ƙauli na biyar, wanda shi kuma ƙauli ne wanda yake ba shi da wani tushe, ba shi da wata makama, cewa arratq ana nufin al'adam, wato kana ta adaman, wanda babu su, fa fataqnahuma ay awjadnahuma. Wannan ko a luga babu abin da yake tabbatar da haka. To waɗannan daga cikin maganganun malamai magabata da suka yi ayat tafsiri. Akwai tafsiri na zamani wanda za mu faɗe shi da ƙarshe, wanda za mu yi ta'aliki a kansa, cewa kana taratqan fa fataqnahuma, cewa da can sama da ƙasa wani abu ne singularity ne, abu ne wanda yake guda ɗaya, jauhara mufrada ce, sannan ta riƙa abin nan, ta riƙa cika, ta riƙa buɗuwa, ta riƙa buɗuwa har ta yi infijari, ta fashe duniya ta samu. Wanda za mu zo mu yi magana akan wannan in lokaci ya ba mu dama. Waɗancan maganganu su ne maganganu da aka samu daga magabata. Amma magana ta uku ce maganar da ƙarina ta Alƙur'ani tafi tabbatarwa, cewa kana taratqan ana nufin annas sama la yanzilu minha matar, ruwa baya sauka, ƙasa kuma la yanbutu minha shay, ba abin da yake fitowa daga ƙasa. Allah fa fataqa Allahu as-samaa bil matar, Allah ya buɗe sama ta hanyar saukar da ruwa, sannan ita kuma ƙasa ta hanyar fitar da tsirranta. Wannan an rawaito shi daga wasu daga sahabbai, musamman Ibn Abbas da Abdullahi dan Umar. Al-Hakim da Al-Baihaqi A cikin littafinsa Al-Asma' was Sifat, Al-Hakim a cikin Mustadrak, hakanan Abd ibn Humayd da wasu sun ruwaito daga Ata ibn Abi Rabah daga Ibn Abbas game da wannan ayar kana taratqan fa fataqnahuma, yace tafattaqat as-sama'u bil ghaith. Ibn Abbas, tafattaqat as-sama'u bil ghaith, Allah ya buɗe sama ta hanyar samar da ruwa, wa fataqatil ardu ko wa tafattaqatil ardu bin nabat, ta kuma ƙasa ta hanyar fidda tsirrai. A wani lafazin kana taratqan ay la tukhriju shay aw la yakhruju minha shay. Ratqan ma'ana babu abin da yake fitowa daga cikinta. Ibnu Abi Hatim da Abu Nu'aym a Kitabul Hilya sun fitar da ruwaya daga Abdullahi bin Dinar, yace wani mutum ya zo ya samu Abdullahi dan Umar, yake tambayarsa game da wannan aya, meye muradin wannan Allah da wannan aya cewa awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan. Sai Ibnu Umar yace da shi ka tafi wajen wancan malamin, ya nuna masa Abdullahi dan Abbas, yace ka je ka tambaye shi, ka tambaye shi wannan tambayar, duk ansar da ya baka ka zo ka gaya mu. Da ya tafi ya samu Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi, ba ta saukar da ruwa. Ya ce wa kanat al-ardu ratqan la tunbit, wancan la tumtir wa la tunbit, kanat as-sama'u ratqan la tumtir wa kanat al-ardu ratqan la tunbit. Sama da haɗe take ba ta saukar da ruwa, ƙasa ita ma a haɗe manne take ba ta fitar da tsirrai. Yace falamma khalaqa Allahu al-arda, falamma khalaqa Allahu lil-ardi ahlan fataqa hadhihi bil matar wa hadhihi bin nabat. Lokacin da Allah ya halicci ‘yan adam, ya halicci halittu a bayan ƙasa, sai ya buɗe wannan ta hanyar fitar da ruwanta, saukar da ruwanta, wannan kuma ya buɗe ta ta hanyar fitar da tsirranta. To wani mutum sai ya tafi ya koma wajen, sai ya gaya masa, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce da shi al'ana alimtu anna ibn Abbas qad utiya fil Qur'ani ilman. Na tabbatar da cewa lalle Abdullahi ɗan Abbas Allah ya bashi ilimin sana alqur'ani. Yace sadaqa Ibn Abbas, hakaza kanat. Ibn Abbas gaskiya ya faɗa, haka take, haka abin yake. Saboda wannan tafsiri shi aka fi samu daga magabata. Sannan kuma qara'in na alqur'ani suke nuna haka. Na farko daga cikin qara'in dalilai da suke nuna cewa wannan tafsirin shi ya fi dacewa da ayar, Allah subhanahu wata'ala ce awalam yara alladhina kafaru, shin waɗanda suka kafirta ba su gani ba? Wannan yana nuna cewa sun ga abin da suka gani. Al-azhar an takuna ru'ya huna basariya, cewa ba su gani ba ma'ana suna gani da idansu, ai gashi sama tana saukar da ruwa, ƙasa kuma tana fitar da tsirrai, wanda suna ganin ruwa yana sauka daga sama ya sauka akan ƙasar da take ƙasasshiya kuma ta fitar da tsirrai, ta yi rai ta fitar da tsirrai, wanda suna ganin wannan da idansu. Kaga ai musu hujja da abin da daman suna ganin shi, su kuma dalili ne wanda yake tabbatar da wato ikon Allah subhanahu wata'ala da cikakkiyar ƙudurarsa akan yayi abin da yake so. Daga ciki akwai tayar da matattu. Karina ta biyu shine maganar ruwa da ta zo gaba, domin Allah subhanahu wata'ala bayan ya faɗi haka annas samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma, sai ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, sannan muka halicci komai da ruwa. To kuma zahiri shine a ce wannan gaba tana da alaka da abin da ya gabata, kai ya zanto ba ta da alaka da abin da ya gabata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kamar yana cewa wannan ruwa da muka saukar daga sama da wannan tsirrai da muka fitar daga ƙasa ya zanto su ne madogara ta dukkan wani abu mai rai. Duk wani abu mai rai zai buƙaci ruwa domin ya rayu. Ƙarina ta uku, a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani sun zo waɗanda suke nuna Allah subhanahu wataala ya kafa wa kafirai hujja da saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai da ƙasa, akan cewa Ubangiji subhanahu wataala mai cikakkiyar ƙudura ne akan ya raya matattu, abinda suke jayayya akan sa. Wanda ce was sama'i zatir raj'i wal ardi zatis sad', da sama ma abociyar zubar da ruwa lokaci bayan lokaci, sannan kuma da ƙasa ma abociyar tsagewa ta fitar da tsirrai. Domin abinda ake nufi da arraja shine saukar ruwan sama, saukar ruwan sama lokaci bayan lokaci. As-sad' kuma shine tsagewar ƙasa Domin tsirrai su fito, kamar da ce falyanzur al-insan ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba, har zuwa ƙarshen ayoyi. Kaga Ubangiji subhanahu wataala annan ya jawo hankalinsu da saukar da ruwan sama da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa. Wannan tafsiri shi ne tafsirin da Ibn Jarir at-Tabari ya fifita a cikin dukkan tafsirai da aka yi wa ayar. Haka na Ibn Atiyya shi ma shi ne tafsirin da ya fifita. Waɗanda suka ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan ay mutalasiqatayn, cewa ana nufin sama da ƙasa a haɗe suke, amanna suke, aka rarrabe su suka zama kowace tana cin gashin kanta. Wannan za su fassara ru'ya anan ba shakka da ru'ya ce ilmiya ba basariya ba, tunda wani abu ne wanda adam bai gani ba, illa iyaka Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da shi, wanda in ya tsaya yayi tunani akan abin da Allah ya sanar da shi, babu shakka wannan zai bashi ilimi kamar a ce ya ga abin da idansa. Saboda haka duk abin da Allah ya tabbatar da shi a cikin Qur'ani kamar mutum ya gani ne da idansa, ko ma ya fi abin da idansa ya gani, don idansa zai iya nuna masa abin da ba haka yake ba. Shi yasa za mu ga yawanci daga cikin malaman tafsiri sun rinjayar da wannan wajihi na uku daga cikin tafsirin wannan aya. Har Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani yake cewa wannan shine qaulin al-aktharin min al-akthar min al-mufassirin, qaul al-akthar min al-mufassirin, cewa mafi yawan malaman tafsiri shine qaulin su, duk da cewa sauran ma ra'ayoyin za su iya samun karbuwa, cewa a ciki akwai kasancewar Ubangiji subhanahu wataala ya rabe tsakanin sama da ƙasa. Tun da ya zo shi ma daga cikin tafsirin magabata, zai iya zama ayar ta kunshe su, kamar yadda Ibnu Ashur yake ishara zuwa gare shi. Akwai tafsiri na zamani wanda ake hada shi da nazariya sai ake kira nazariyatul infijar al-kabir, nazariyatul infijar al-kabir, ce Big Bang Theory. Big Bang Theory cewa duniya ɗinnan da wani ɗan abu ne haka ɗan ƙarami guda ɗaya, wato da ta fara da singularity. Wani abu ne wanda yake kushe cunkushewa mai tsanani, yana da kasafa, kasafa shadida. Sauraka alamar ayyam sai ya zama ya tamaddad, yana budewa har aka kai lokacin da ya fashe. Da ya fashe shine aka samu dukkan wani abin da yanzu ya haɗa duniya shine ya fita daga ciki. Duk wani gas da ake amfani da shi, irin su oxygen, su hydrogen, su helium da sauransu, duk wani nau'i na gas ya fita daga cikin wannan, aka samu hayaki. Suna hujja da cewa mastawa ila samai wa hiya dukhanun. Sauraka a cikin wannan infijari da aka samu, wannan explosion da aka samu, shine aka duk wannan duniyar ta samu. To wannan ya faru wajen shekara biliyan 13 da miliyan 800 aka samu wannan Big Bang theory din. To wannan Big Bang Theory wani abu ne da suka gina shi akan nazariya ta wasu malaman physics waɗanda su suka fara tun daga nazariya ta Einstein, nazariyarsa ta abin kanunin nisbiya, cewa nisba ta zamani da lokaci da mahalli, time da space, wanda kan wannan nazariya ta relativity, wanda ita ce Einstein ya fara, wasu suka zo su kuma suka faɗaɗa ta, wasu malaman physics suka faɗaɗa ta, aka suka fara har suka kai ga fito da wannan nazariya ta Big Bang Theory din. Idan muka dube ta, zamu ga ta saba da abin da Alkur'ani yake gaya mana. Abin da Alkur'ani yake nuna mana cewa duniya ba haka kwatsam ta faru ba, domin ba yadda za a abu haka ya faru kwatsam haka kawai lokaci guda abu ya fashe a samu wannan tsarin na duniya duk ya bayyana, ba zai yiwu ba. Ubangiji ya nuna mana halittar sama da ƙasa ya yi ta ne a cikin kwana 6. A cikin kwana 6 Allah, ba wai wani lokaci bane kawai wani abu ya fashe aka samu wani abu.
Allah subhanahu wataala ya ce kula innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائل ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يوم وأوحى في كل سماء أمرها إلى آخر الآية. Kaga Ubangiji subhanahu wataala anan ya nuna mana cewa a cikin kwanaki Ubangiji ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci halittar ƙasa da abin da yake cikinta, da abin da yake cikinta na ruwa da itatuwa da ƙoramu da sauransu a cikin kwana 4, shine fi arba'ati ayyam. Halittar ƙasa a kwana 2, sannan kuma a shimfiɗa abubuwan da suke cikinta su kuma a cikin kwana 2, shine a ƙarshe aka ce fi arba'ati ayyam. Atakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, an halicci ƙasa a cikin kwana 2, tajaluna lahu andadan zalika rabbul waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam, ay ma al-yawmayn as-sabiqain. Tare da waɗancan kwanaki biyu na halittar ƙasa da shimfiɗa abin da yake cikinta, wanda Allah ya ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, su kuma a cikin kwana 2 aka haɗa kwana 4, sannan kuma sama aka halicce ta kwana 2. Shi kaga ba wani infijar aka samu, wani fashewar wani abu sannan duniya ta samu ba. Duk da cewa waɗanda suke mulhidai, wanda su yadda akwai Allah ba, wanda suke ƙoƙarin su ce duniya haka nan ta faru, suna ƙoƙarin su ita kanta wannan nazariya ta infijarul kabir, suna ƙoƙarin su kawo mata cikas, domin ta za zama masa cikas cewa akwai sanda babu duniyar sannan ta samu. To in ta samu, ta yaya aka yi ta samu? So babu lokaci bari mu yi sharhi akan wannan, amma insha Allah gobe kafin mu ci gaba da karanta aya gaba za mu dan ƙara bayani akan wannan, saboda tana da alaƙa da abin da wasu ke mafakewa da shi wajen ƙaryata samuwar Allah subhanahu wataala. Abin da muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, wanda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Abin nan da muke ciki kuma na wannan annoba da tashin tashina da ake fama da ita a wasu wurare na ƙasar nan da wasu ƙasashe na musulmi, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya yafe mana, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Waɗanda suke ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya ya tsare su. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya gafarta mu waɗanda suka riga mu don gaskiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.